الحمد لله، الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه وأسائه. الأليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi an-Najdi rahimahullahu ta'ala, a cikin Masjidul Imam Nawawi rahimahullahu jalla fi ula. A satin da ya gabata mun shiga bayani a cikin babu ma ja'a fi sihir, babi da ya zo yana bayanin lamurra da ke da alaƙa da sihiri a cikin hasken Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sihiri, babu ko shakka, tasirin shi mai afkuwa ne a aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Sihiri, babu ko shakka, haɗarin shi mai girma ne. Sihiri, babu ko shakka, duka Ahlus Sunna sun yadda da cewa akwai shi, sa'an nan yana tasiri, amma bi idnillahi, da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. So dai da za a samu matsafa, bokaye, ‘yan duba, masu sihiri su ma mutum sihiri, tabbas zai iya faruwa kuma zai iya cutar da mutum, amma da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan babu ko shakka yana da kyau mu iya bambancewa tsakanin nau'uka na sihiri guda biyu. Akwai sihiri na farko wanda ya kasance wannan ƙarara yake ya kasance shirka ce, kuma sannan duka al'umma sun yadda da cewa wannan sihiri ne, duba da hanyoyin da aka bi wurin yin shi. Sa'an nan akwai nau'i da ya kasance na biyu wanda ya zamto yana da ruɗarwa a cikin shi, wanda shine Bahaushe yake kira da rufa ido ko kau da ido. Shi ma wannan babu ko shakka wani nau'i ne daga cikin nau'uka na sihiri, wanda malamai suke bayanin cewa shi rufa ido yana da nashi hukunce-hukunce a cikin addinin Musulunci, wanda dai duk inda aka je aka dawo, shi ma babu ko shakka, duba da yadda mafi yawancin masu yin shi suke yin shi bisa ga hanya ta masihirta suke yin shi, don haka su ma suke ɗaukar wannan hukuncin na cewa shirka ne, kafirci ne, kuma yana daga cikin abin da yake fidda mutum daga cikin addinin Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayyana muna. Malam ya kawo muna hadisi wanda za mu ci gaba. Malam ya ce wa an Jundubin marfu'a, kuma an samu hadisi daga Jundub ɗan Junada wanda ya ɗaukaka shi zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, wato haddu sahiri darbatun bisayf. Rawahu Tirmidhi wa qala as-sahihu annahu mawquf. Wato Jundub ɗan Junada, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mushi yadda, wato shi yake cewa haddu sahiri, duba da hadisin cewa mawqufi ne ba marfu'i ba, daga cikin maratib ko da ke da alaƙa ta fuskar bayyane ko fayyace hadisi wanda ya kasance Directly daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da kuma wanda ya kasance daga wurin sahabban manzon Allah yake ko wurin tabi'ai. So wannan hadisin babu ko shakka mawqufi ne, magana ce ta Jundub dan Junada, yake cewa haddu sahiri, abunda a haddin dan sihiri, abunda a haddin boka, abunda a haddin mai tsatsuba, abunda a haddin dan duba, darbatun bisaif, shine a sa takobi a sare mushi wuya, shine hukuncin shi a shari'ar Allah madaukakin sarki, wanda yana cikin Da'iful Jami' as-Saghir na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wa fi Sahih al-Bukhari, haka ma ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, an Bajalata ibn Abdata, daga Bajala dan Abada, qala, ya ce kataba Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab ya rubuta risala, wasiƙa, zuwa ga waɗanda suka kasance gwamnoni gare shi, shugabanni a garuruwa da ya kasance suna ƙarƙashin mulkin shi. Allah ya ƙara mushi yadda. Ya ce a niqtulu kulla sahirin wa sahira, ku kashe dukkanin wani ɗan sihiri ko wata 'yar sihiri, duk wani boka da aka samu, duk wani mai tsatsuba da aka samu, ko mai tsatsuba mace ko namiji, ku kashe su, in ji Umar ɗan Khattabi. Wanda wannan ba zai iya ba da wannan hukuncin ba idan ya zamto babu hujja ta Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Qala, ya ce faqatalna thalatha sawahir, sai muka kashe mata masihirta guda uku, muka kashe mata masihirta guda uku. Wa sahha, kuma ya inganta, an Hafsata, daga Hafsa radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, annaha amarat bi qatl jariyatin laha saharatha, ita ta yi umarni da a kashe jariyatin, wata baiwa, laha, wadda ke gare ta tana mata aiki, saharata, wanda wannan baiwar tata ta mata sihiri ne, fa qutilat, sai aka kashe ta. Wannan Hafsa matar manzon Allah ce, diya ga Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara musu yadda. Wa kadhalika sahha an Jundubin, haka ne kuma ya inganta daga Jundub. Qala Ahmad, Ahmad ya ce illa qala, ya ce an thalathatin min ashabin nabi, an samu wannan daga mutane guda uku daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato dukkaninsu sun ɗabbaka wannan hukuncin. Su babu ko shakka malaman sunna sun bayyanar da cewa abinda a hukuncin duk wanda ya kasance ya yi sihiri, an kama shi boka ne, masihirci ne, mai tsatsuba ne, yana batar da bayan Allah, hukuncin Allah da na manzon Allah akan shi shine wannan asari mushi wuya, kisa shine hukuncin shi a shari'ar musulunci. Wanda ya zo a cikin littafan tafsiri, ya zo a cikin littafan hadisi da dama, sharhuha na malaman sunna sun bayyana da wannan. Wanda idan ka samu As-Sarim al-Battar fi Tasaddi lis-Saharat al-Ashrar, littafi na Wahid Bali, Allah madaukakin sarki ya ji kansa, ya bayyana da wannan. Da cikin fatawa na irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, irin su Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya ji kansu ya musu rahama. So dukkaninsu sun bayyana da wannan abinda a hukuncin duk wanda ya kasance dan sihiri ne, an kama shi, is found guilty, yana tsatsuba, yana sihiri, yana batar da bayan Allah, a kashe shi. Wannan shine hukuncin shi, saboda ba su da amfani a cikin al'umma. Su ne waɗanda suke batar da bayan Allah maɗaukakin sarki, su ne waɗanda ke jawo bala'i a doron ƙasa. Wanda a cikin wannan babin mun fahimci abin da ake nufi da sihiri, sa'an nan mun fahimci haɗarin da ke cikin sihiri, sa'an nan mun fahimci hukunci na duk wani ɗan sihiri da aka kama yana sihiri, duk wani ɗan duba da aka kama yana duba, ko mai bugun ƙasa, hukuncin shi a kashe shi. Sannan haramun ne koyon sihiri, ballantana ma a yi shi. Wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ingantacce, da manzon Allah yake cewa laisa minna, wannan baya daga cikin mafaufau, man sahara, duk wanda ya sihiri, aw sahira la, ko kuma aka mai sihiri. Wanda ya kasance shi ya je ya wani sihiri, ko kuma ya yasa aka wani sihiri karan kanshi, wannan bai daga cikin al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me annabi yake nunawa? Kafiri ne gabaki ɗaya, in ji manzon Allah. Auta ka hana auta kuhina la, ko kuma ya je bokanci, ko kuma ya sa aka mai bokanci, shi ma wannan bai daga cikin al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kalma ta laisa minna tana yawan zuwa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai tana ɗaukar ma'anoni da dama. So idan aka zo ga irin wannan hadisin, babu ko shakka manzon Allah na nuni akan cewa wannan mutlaqan kafiri ne, wannan mutlaqan mushriki ne. Misali, akwai hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuni akan kalma ta laysa minna nan ba ta fidda mutum a cikin addinin Allah, sai dai tana nuni kan wannan aikin ko wannan siffar da manzon Allah ya bayyana cewa duk wanda baya yin ta bai daga cikin mu masu yin ta, ba tare da ya kafirta ba, shine manzon Allah yake nufi. Kamar hadisin da aka samu daga Annabi Muhammad da yake cewa laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, duk wanda bai rangwada alqur'ani, bai rera alqur'ani ba, wannan bai daga cikin mu. Ma'ana mu masu rera alqur'ani bisa ga fuska da ta inganta, ba tare da kakale ba ko zo da bid'a cikin fuska ta karatun alqur'ani. Allah ka fahimtar da mu. Malam ya ce fihi masail, a cikin wannan babin akwai matsalola. Al'ula, ta farko, tafsiru ayatin nisa, ayatul baqara, tafsirin ayat dake cikin suratul baqara. Athaniya, mas'ala ta biyu, tafsiru ayatin nisa, tafsirin ayat dake cikin suratul nisa. As-salisa, mas'ala ta uku, tafsirul jibti wa tagut, an fassara aljibti da kuma at-tagut, wal farqu bainahuma, da bambancin dake tsakankanin su. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, anna taguta qad yakunu min aljinn, tabbas dagut yakan kasance daga cikin aljanu, wa qad yakunu min al-ins, kuma ana samun dagut ya kasance daga cikin mutane. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, ma'rifatu sab'il mubiqat al-makhsusat bin nahyi, sanin waɗancan ababen guda bakwai waɗanda ke halakarwa, waɗanda aka keɓance su da haramci, da cewa haramun ne. As-sadisa, mas'ala ta shidda, anna sahira yakfuru, lallai duk wani mai sihiri yana kafurta. Wannan shine ijma'in dukkanin malaman sunna. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, annahu yuqtalu wa la yustatab, shi ana kashe shi ba a neman tuban shi, saboda ba kasafai suke tuba zuwa ga Allah ba. Wanzar da su a cikin al'umma babu ko shakka yana daga cikin abin da ke ƙara jawo haɗari mai girma a cikinta. Ya iya tuba don jin tsoron kisan da za a mushi, amma a ɓoye sai ya ci gaba da batar da bayin Allah. Amma a ɓoye sai a dinga zuwa a gidan shi ana karɓan magunguna, yana sihiri ga mutane. A iya zuwa ta fuskar waya a dinga turo mai saƙononi ta sihirin ma ko a waya ana yi. Nawa kake ji ga suna a cikin social media platforms yau a duniya, ƙasashe da dama za su turo maka phone number, suna bayyana maka da zantukansu, kana so kai kuɗi ne, kasuwanci ne kake so ya haɓaka, ilimi ne kake so ka samu, kujera ne kake so ka samu ta mulki, ko ba haka ba? Muna ji dare da rana ana yaɗawa, a turo maka wannan ga lambar waya, idan kai magana da su ga abin da zaka turo ka yi kaza, kana a gidanka za a turo ma kuɗaɗe. Kuma wannan yana faruwa, yana faruwa, i'tiqadi ne, yadda ne da ƙudurtawa ne a cikin zuciya. Na taɓa haɗuwa da ɗaya daga cikin waɗannan miyagun daga cikinsu, wanda babban boka ne na duniya sosai yanzu halin da ake cikin shi yanzu. Yana burge samari waɗanda ya kasance marasa imani, babu tawakkuli ga Allah Maɗaukakin sarki, babu karatun addinin musulunci, waɗanda ke son su samu kuɗi, su kuɗi nan take a cikin rayuwarsu, ba tare da an je an sha wahala ba, ba tare da an je an dogara ga Allah ba, an ba da kowane irin sababi wurin samun kuɗi. Wanda ai a dalilin wannan ne muka samu 'yan sai malam a cikin jihar Sokoto, amma da taimakon Allah Maɗaukakin sarki da da'awa ta sunna da yadda hubbasar da shugabanni suka yi cikin wannan, ga sunan sun koma nasiyan mansiya, sun zama khabaru kan. Shi yasa ko da yaushe idan ana kira zuwa ga addinin Allah da sunnar Manzon Allah da uslubi na hikima da uslubi mafi dacewa, babu fitina da za ta zo a cikin al'umma. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara muna kariya daga irin waɗannan samarin da dukkanin misalansu gabaki ɗaya. Wannan masircin ya turo min a WhatsApp, ya min abun nan message ta abun nan Facebook Messenger, da cewa da larabci yake rubuta min cewa hal turid an taktasibal mal, hal turid an taktasibal mal, eh kana so ka samu kuɗi, hal turidu an taktasibal mal. Wannan masircin ya turo mini wannan message in through Facebook Messenger. Sai nake ce mashi ayyu nau'in min al mal, wani irin nau'in kuɗi kake magana ne?
Da kake so ni in samu ne karan kaina? Tun lokacin da mai wannan tambayar bai sake bani amsa ba gabaki ɗaya. Yayi tamanin irin waɗanda za a iya turo ma ne su ga cewa a ruɗe mu ta fuskar larabci, tunda ana ganin mu ta fuskar kira zuwa ga addinin Allah, a iya samun damar mu nan take gabaki ɗaya. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال. Sai Allah madaukin sarki ya maida wannan sharrin zuwa gare su karan kansu. Ya Allah, ƙara muna kariya da su. To haka zaka dinga samun irin waɗannan messages ana turo ma a koda yaushe. Ana iya janka ta fuskar zantuka wannan fa, a iya samun damar ka da ka fada ka fita ka bi addinin Allah gabaki ɗaya. Ya Allah, ka muna kariya, ka tsare muna imanin mu. So ba a jiran tuban dan sihiri. Da an kama shi guilty za a kashe shi. Da an kama shi dumu-dumu masihiri ne, kisan shi ya kamata a yi. Bai kamata a dinga gaida shi ba, bai kamata a dinga mutunta shi ba, bai kamata ko sallama a mai ba, saboda kafiri ne shi. So amma yau suna daga cikin waɗanda ake mutuntawa a cikin unguwanni, suna daga cikin waɗanda ake layi ake matsotsoniya zuwa wurinsu, suna daga cikin waɗanda ake ganin darajarsu a cikin al'umma. Ya Allah, ka shigar da mu. Wace irin al'umma ce muka samu kanmu a cikinta? Allah ka gafarta muna. Athamina, mas'ala ta takwas, wujudu hadha fil muslimina ala ahad Umar, fa kaifa ba'dahu? Samun wannan a cikin musulmai a zamanin Umar dan Khattabi, khalifa na biyu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za ku kwatanta irin wannan a bayan zamanin Umar? Idan a ce zamanin Umar yana daga cikin zamuna masu albarka, alqurun almufaddala al-thalatha, an samu masihirta daga su an kashe sahabbai. Umar ya umarce su, ya umarci daga cikin tabi'ai, idan an kama ɗan sihiri, ɗan duba, a kashe shi, shine hukuncin shi. Su me tamanin ka a zamuna da ke bayan zamuna na Umar ɗan Khattabi, wanda ga munan yau muna ganin wannan a cikin abun nan duniya, muna ganin shi a cikin unguwanninmu, muna ganin shi a cikin gidajenmu. Sihiri yaɗuwa yake yi, masihirta ana kula da su, masihirta ana ba su mutunci, ana darajanta su a cikin al'umma, wanda abun da ya dace shine kada a mutunta su, kada su samu magana kyakkyawa daga al'umma, kada su samu koda sallama ga baki ɗaya. Me yasa? Saboda duk wani mai sihiri kafiri ne. Ya Allah, ka tsare mu na imanin mu. Malam ya ce babu bayani shay'in min anwa'i sihr. Wannan babin zai yi bayanin wani abu daga cikin nau'uka na sihiri. Wannan babin zai bayyana maka cewa shi sihiri yana da wasu nau'uka da ke gare shi. Akwai anwa'i sihir kathira, nau'uka na sihiri masu ɗimbin yawa da suka inganta a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da bayanin malaman tauhidi da ke da alaƙa da wannan ɓangaren na sihiri. Ya Allah, ka muna tsari daga dukkan waɗannan nau'uka. Sannan yana da kyau mu gane cewa duk wani nau'i daga cikin waɗannan nau'ukan kafirci ne yin shi, saboda ya samu asali ne daga sihirin shi karan kanshi. To duk abin da aka fitar daga ciki, shi ma yana komawa ne ya hau wannan mizanin da wannan sahun na kafirci. Mun ji cewa sihiri kafirci ne, mun ji cewa dukkanin abin da ke da alaƙa da shi kafirci ne. So don haka duk wani nau'i daga cikin anwa'us sihiri gabaki ɗaya kafirci ne a sunnar Manzon Allah. Malam ya ce qala Ahmad, Ahmad ya ce haddathana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad ɗan Ja'far ya ba mu labari. Haddathana Auf, Auf ya ba mu labari. An Hayyan ibn Ala, daga Hayyan dan Ala. Haddathana Qatan ibn Qabisa, Qatan dan Qabisa ko Qubaisa ya ba mu labari. An abihi, daga mahaifinsa, annahu sami'a annabi, shi ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, qala, ya ce innal iyafata wa tarqa wa tiyarata min aljibti. Lalle al-iyafa wa tarqa wa tiyarata min aljibti suna daga cikin aljibti, wanda mun san aljibti shine as-sihr, bisa ga bayanin da muka yi a babukan da suka gabata gabanin wannan babin ko a babin da ya gabata. Malami ce qala Auf, Auf ya ce al-iyafatu zadr tayr, abinda iyafa shine zadr tayri, tsawatar tsuntsu wannan fa, ko korar tsuntsu wannan. Wa tarqu shi ko al-khatt yukhattu bil ard, zane ne da ake yi akan ƙasa, wanda waɗannan dukkaninsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana bayyana muna Wasu nau'uka ne guda biyu min anwa'i sihir, daga cikin nau'uka na sihiri, wanda akwai al'iyafa, sa'annan akwai at-tarqa, sa'annan kuma da at-tiyara, wanda at-tiyara shine canfi. Bayanin canfi zai zo nan gaba insha Allah ta'ala. Yace wal jibtu, qala al-Hasan, al-jibtu al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, Allah madaukakin sarki ya ji kansa, ya ce rannatu shaytan shine ihu na shaytan, ko guda ta shaytan, ko sauti na shaytan. Isnaduhu jayyid, isnadin shi mai nagarta ne. Wali Abi Dawuda wan Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihi al-Musnad minhu, ya zo daga wurin su. Wanda wannan ranna din, kamar yadda zo a cikin Fathul Majid, sharha na Kitab tauhid, da kuma sharh Fathul Majid bi sharh Kitab tauhid, da kuma I'anatul Mustafid bi sharh Kitab tauhid, waɗannan littafan gabaki ɗaya suna bayyana cewa arranna, randama sauti ko ihu ko goge na shedan, wanda kamar misali yadda Allah yake ba da labari a cikin Alƙur'ani game da Iblis, Allah ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylik wa rajlik wa sharikum fil amwali wal auladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ka iya fisgar duk wanda ka samu dama daga cikin bayi, ka iya samun damar su wannan fa, ka fisge su bi sautika, da sautinka. Wanda ranatu shaitan yana ɗaukan ma'anuna da dama, abubuwa da dama sukan shiga a cikin sautin shaitan, wanda akwai alginawa a cikin su, waƙa. Sa'an nan akwai almazamir, kayayyakin waƙe-waƙe irin su goge, su jita, kalangu da sauransu, waɗanda dukkaninsu gabaki ɗaya amfani da su haramun ne, kamar da sauraron waƙa karan kanta haramun ne a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi ma sihiri yana daga cikinsu, tsafi yana daga cikinsu, bisa ga bayanin waɗannan maluman. Wanda haka zaka samu Abu Sa'adat ya ambata, shi ma maluma da dama sun ambaci wannan. Wa an Ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man iqtabasa shi'batan minan nujumi faqad iqtabasa shi'batan min as-sihr, zada ma zada. Duk wanda iqtabasa, ya san wani abu, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Majid, man iktabasa, duk wanda ya nemi sanin wani abu, wa man iktabasa shu'batan, duk wanda ya nemi sanin wani yanki, duk wanda ya nemi sanin wani yanki minan nujum, ay min ilmi tanjim, na ilimi na harkar taurari, na duban taurari. Domin kasancewa shi harka ta at-tanjim, ilmu tanjim ya kasu kashi biyu. Akwai wanda ya kasance haramun ne mutlaqan gabaki ɗaya, shirka ne. Akwai kuma wanda ya kasance ba shirka ba ne, wanda ilmu tanjim, ilimi na fuskar sanin tafiya ta taurari da ya kasance ba haramun ba ne, shi ne wanda ake kira da mi at-tasyir, wanda ke da alaka ana iya amfani da shi ta fuskar sanin lokutan sallah, ta fuskar sanin garuruwa, ta fuskar sanin abun nan tsawon tafiya zuwa gari kaza ko yanki kaza. Amma wanda ya kasance shi kuma haramun ne, shine wanda manzon Allah ke bayani a cikin wannan hadisin, wanda shi ake kira da at-ta'thir. Wannan fa inda mutum zai kudurtawa cewa akwai wani tauraro daga cikin taurari a cikin falaki, wannan fa sararin samaniya, wanda ya kasance na iya amfanarwa ko ya cutarwa, wanda su ne ake samun 'yan sihiri suna amfani da su, inda zaka zo sun kasa mutane a doron ƙasa da kashe-kashe masu ɗimbin yawa ta fuskar duba da taurari, cewa duk wani ɗan adam a doron ƙasa akwai tauraron da ya kasance mi yana maimakon shi a gidan duniya, ma'ana yana da alaƙa da shi, da shi za a yi amfani a mai sihiri. Wanda wasu daga cikin suke cewa ai su ba sa amfani da aljanu wurin yin sihiri, suna amfani ne kawai da taurari, wanda ƙarya ne. Aljanun ne ke shiga a cikin taurarin, sai su dinga musu magana, su yi amfani da su wurin batar da wannan, a raba wannan da iyalin shi, amma wannan kaza da kaza. To annabi ya ce man iktabasa shu'batan minan nujumi faqad iktabasa shu'batan min as-sihr. Duk wanda ya nemi sanin wani abu daga cikin wato lamarin ilimi na taurari, to tabbas ya nemi sanin wani yanki daga cikin sihiri, in ji manzon Allah. Zada ma zada, ya ƙara duk abin da ya ƙara, ma'ana gwargwadon yadda ya ƙara wurin neman ilimin, gwargwadon yadda kafircin shi da kuma zunubin shi yake ƙara ƙaruwa, in ji manzon Allah. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito shi, wa isnaduhu sahihun, isnadin shi kuma ingantacce ne. Walin Nasa'i, ya zo daga ruwayin Nasa'i min hadith Abi Huraira, Daga hadisin Abu Huraira, Annabi Muhammad ya ce: "Man aqada uqdatan thumma nafasa fiha faqad sahara." Duk wanda ya kulla wani kulli, sa'an nan ya tofi a cikin wannan kullin, to tabbas yayi sihiri, inji manzon Allah, yayi tsafi. Wa man sahara faqad ashraka. Duk wanda yayi wato sihiri, tabbas ya shirka da Allah. Wa man ta'allaqa shay'an wakila ilayhi. Duk kuma wanda ya rataye wani abu akan wuyan shi, ya rataye wani abu akan babur din shi, ya rataye wani abu a cikin gidan shi, ƙaho ne na dabba ya rataya, laya ce ya sanya, wani hoto ne ya sanya, wani abu ne ya kudurta cewa yana amfanin shi ko zai iya cutar da shi, to za a wakilta shi zuwa gare shi, in ji manzon Allah. Duk abin da ka ɗauka wannan fa da cewa zai iya amfanar da kai ko ya cutar da kai, wannan ana barin ka da shi. Ma'ana Allah zai bakka da wannan abun da ka ɗauka cikin rayuwarka, tunda haka ba tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Nawa ake samu wanda ya da laya da idan bai fita da ita ba ya samu wani haɗari, sai ya ce a dalilin wannan layan ne da bai sanya ba a yau. Abubuwa masu dama irin waɗannan. Wa an ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce: "Ala hal unabbi'ukum mal adaw?" Ku saurara, ku faɗi ku ji, shin kuna so in ba ku labarin me al'adahu? Yace: hiyan namima, ita ce annamima, annamimanci, alqalatu bainan nas, magana da ake jefawa a tsakanin mutane, magana da ake jefawa a tsakanin mutane. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Wanda a nan ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙara bayyana muna wani nau'i na daga cikin nau'uka na sihiri, wanda wannan nau'in na sihiri na annamimatu ba shirka ba ne, illa ya kasance haramun ne, sa'an nan fasikanci ne. Me yasa Annabi ya ambaci cewa annamimanci kamar sihiri yake ko sihiri ne? Saboda yadda yake da tasiri wurin ɓata al'umma. Tasirin da annamimanci ke yi a cikin al'umma ya fi ƙarfin tasirin da sihiri yake yi a cikin jikin mutum, saboda a yi sihiri ga mutum guda kaɗai ya kama shi, amma ta kuma an la yadkhulul jannata namam, annamimi bai shiga aljanna. Matsawar ya mutu yana wannan annamimancin, ba zai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah. Matsawar ya mutu bai da sana'a illa ɗaukar labarukan mutane ya kai zuwa ga waɗancan dan ya haddasa fitina, ya haddasa gaba, ya haddasa yanke zumunci, ya haddasa rigingimu tsakanin su, wannan ba zai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah. Wata riwaya Annabi Muhammad ya ce: la yadkhulul jannata qattatun. Duk wanda ya kasance mai annamimanci ne ba zai shiga aljanna ba. Wanda annamimanci na daga cikin abin da ke sa mutum ya samu azabar kabari, kamar yadda ya inganta hadisin Annabi Muhammad, wanda duk mun san wannan hadisin, wanda manzon Allah ya gitta a wurin wani kabari ya ce: innahuma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin. Su ana nan ana musu azaba a wannan halin yanzu, kuma ba ana musu azaba ba ne a dalilin wani babban laifi da suka aikata, ma'ana a fuskan mutane, a ganin mutane, duk da cewa laifi ne mai girma. Laifin da zai sa amma azaba a cikin kabari ba ƙaramin laifi ba ne, babu ko shakka. Annabi bai na cewa na farko daga cikin su wannan, fakana yamshi bin namima, ya kasance yana yawo da annabimanci, bai da sana'a illa hada bala'i tsakanin mutane, bai da sana'a illa hada rigima tsakanin mutane, bai da sana'a, ba ta da sana'a illa hada fada, hada bala'i, hada rikici a tsakanin mutane. Yayi ilimin ɗaukar labarukan mutane, labarin wannan ai da shi zai je ya gaya ma wancan, an faɗi mummunan magana akan wannan, sai ya ɗauka ya je ya gaya mashi. Wanda babu ko shakka wannan akwai haɗari ga duk wanda ya kasance na aikata wannan a cikin rayuwarsa. Allah baya son wannan. Mu ji da rayuwarmu, mu daina shiga cikin lamuran mutane. Wal yasa'aka baituka wa baki ala khadi'atika, gidanka ya ishe ka kai kuka game da zunubanka. Babu wanda bai da aibi a cikin rayuwarsa, babu wanda bai zunubi a dare da rana, kamar yadda Allah ya ambata bisa ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithul qudsi, hadisi ingantacce. Allah madaukakin sarki yake cewa, manzon Allah yake bayyanawa da cewa: ya ibadi innakum tukhdi'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ba wanda baya laifi. So Annabi ya bayyana cewa annamimanci yana daga cikin sihiri. Me yasa? Saboda ɓannar da yake tasirantarwa a cikin al'umma ta wuce wadda sihiri yake karan kanshi, in ji malaman sunna, kamar yadda zo a cikin Fathul Majid, sharha na Kitab Tauhid, da kuma I'anatul Mustafid na Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan hafizahullah ta'ala, da kuma sharh Fathul Majid shi ma suke bayyana cewa ka iya samun annamimanci Idan mutum ya je ya ɗauki zancen wani da aka yi da shi ya kai mu wasu, yana iya sababar da yanke zumunta, yana iya sababar da gaba ta dindindin a tsakankaninsu, yana iya sababar da faɗa tsakankaninsu fiye da abin da sihiri yake wannan karan kashi. Domin sihiri idan an yi ne, innama ya ƙa yana faruwa ne a kaɗai ala shakhsin wahid, ga mutum ƙwara ɗaya. So amma kuma annabimanci fa yana iya jawo rigima tsakanin mutane masu ɗimbin yawa. Yusabbibil fasad bainal ibad, yana sababar da banna a tsakanin bayi, inda ake samun yanki zumunta da ababen da ke da alaka da wannan. Wanda ba shi ba, giba ita karan kanta tana da alaka da wannan, domin daga cikin laifin annamimanci giba ma tana shiga a cikin wannan gulma da za ka yi wannan. Domin idan ka ji labari ya zo ya gaya ma, ka ɗauka ka je ka gaya ma wancan, kin je kin gaya ma wance, a wannan halin laifi biyu ya haɗu a cikin wannan, kuma dukkaninsu gabaki ɗaya waɗanda ba a so ne a cikin addinin Allah. Ka zamto kullum cikin ambaton Allah Maɗaukakin sarki, ka bar mutane da lamuransu, rayuwarka kaɗai wannan ta ishe ka, ka dinga duba da abin da ke shiga na ƙaruwar imaninka. Ka duba rayuwa ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a koda yaushe wannan fa. Idan an saukar da aya, me suke cewa? Ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin kuwaye wanda wannan ayar ta ƙara mishi imani? Mu kuma yau mun kuma babu abin da ke damun mu illa mi son jin labaran mutane da kuma son yaɗa su. Wannan kuskure ne, Allah ka mana tsari kuma ya shiga da mu. So Annabi ya bayyana wannan. Walahuma, kuma ya zo daga wurin su, an Ibn Umar, daga dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, inna minal bayani la sihra, lallai daga cikin bayani akwai wanda ya kasance sihiri ne, ko lallai daga cikin bayani akwai sihiri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1146. Me manzon Allah yake isarwa? Wanda shi ma game da bayani nan da manzon Allah ya ambata cewa akwai sihiri a cikin shi, a Sheikh Salihu Al-Fawzan ya ambata cewa shine ai al-kalamul baligh, magana wannan da ya kasance mai balaga ce, wadda ke da fasaha a cikinta. Domin albayan shine alfasahatu wal balagha wurin malaman balaga, inda zaka iya samun akwai wanda Allah ya bashi wannan zalakan, mutum ne lasin, yana da zalaka sosai wannan fa, yana da kaifin harshe, yana da wani baiwa da Allah mai ta yadda idan yayi magana zai iya juyar da hankalin al'umma zuwa gare shi, zai iya canza gaskiya ta koma ƙarya, ko ya canza ƙarya ta koma gaskiya. Allah ya mai wannan. Sannan Muhammad ya bayyana cewa shi ma a cikin magana, bayani da al'umma ke yi wannan fa, akwai sirri a cikin shi, ta yadda yake jaye hankulan mutane. Kaga kamar da sirri yake kenan, idan ama mutum ya ɗauke mishi hankali, ya raba shi da iyalin shi, ya ga cewa ya yi aiki kuma bai aikata ba, ya ga cewa ya yi kaza kuma bai aikata ba gabaki ɗaya. So Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana wannan cewa akwai shi, inda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda malamai ke cewa ana son a samu irin wannan sihirul bayan, sirri ta fuskar bayani da iya magana, ana so a same shi ne wurin isar da addinin Allah. Ya zanto idan Allah ya maka baiwa ta magana da iya jan hankalin al'umma, ka zamto wurin yada alkhairi, ka zamto wurin kira ne zuwa ga addinin Allah, ka zamto wurin wa'azi ne. Wanda gashi nan babu waɗanda suke da wannan sirrul abun nan kalam ko bayan kamar masu da'awa, kamar masu wa'azi. Duk batan da ake samu al'umma suke yi a gidan duniya yana da alaƙa da waɗanda ke kiransu zuwa ga addinin Allah, yana da alaƙa da waɗanda ke kiransu zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ta nan ne ake samun wannan mai bid'a shiga a cikin wannan bid'a, ta nan ne ake iya samun wannan mai kafirci shiga a cikin wannan kafirci, saboda mi magana da ake wannan fa. Shi yasa ka zamto kullum idan za ka yi magana ta alkhairi ce, wadda ke kira zuwa ga alkhairi ce, sannan wanda ke iya jan mutane ne zuwa ga alkhairi, kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alqur'ani: wa man ahsanu qawla mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda ya fi iya kyautata magana fiye da wanda ya kasance ya yi kira zuwa ga addinin Allah, zuwa ga tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, a bauta ma Allah, a riƙi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce lallai ni ina daga cikin musulmai. Ya Allah ka shigar da mu. Malam ya ce fihi masail, a cikin wannan babin akwai mas'alola. Al'ula, mas'ala ta farko, annal iyafata wa tarqa wa tiyarata min aljibti. Iyafa da at-tarq Da canfi suna daga cikin sihiri, su ma suna daga cikin tsafi, nau'ukan shi. Athaniya, mas'ala ta biyu, tafsirul iyafati wa turqi wa tiyara, tafsiri na al-iyafa da kuma at-turqi da kuma at-tiyara. الثالثة, مسألة uku, أن علم النجوم نوع من السحر. Lallai ilimi na taurari, sanin halewa ta taurari, tafiyar taurari yana daga cikin nau'i na sihiri. الرابعة, mas'ala ta huɗu, العقد مع النفث من ذلك. Kulli da za a yi sa'an nan a yi tofi cikin shi, a tofa yawu a ciki, yana daga cikin nau'uka na sihiri. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, annan namimata min dalika, shi ma annamimanci na daga cikin nau'uka na sihiri. As-sadisa, mas'ala ta shidda, anna min dalika ba'd al-fasahati. Lalle daga cikin wannan akwai sashi na fasaha, iya magana. Wannan kenan. Wanda ƴan uwa musulmi, wannan shine a taƙaice abin da malam ya kawo na nau'ukan sihiri a cikin wannan littafin, wanda babu ko shakka yana da kyau mu duba a cikin littafai na malaman sunna domin mu ji nau'ukan su waɗanda suke faruwa dare da rana a cikin al'umma, waɗanda ya kasance 'yan duba. Wanda idan ka dubi As-Sarimul Battaro fi Tasaddi lis-Saharatil Ashrar, littafi na Ash-Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali, Allah madaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, ya ambata a cikin wannan littafi kamar wani kansakali ne, takobi ne wannan gaya jini na wuce, sihiri da ake yi wurin rabawa tsakanin miji da mata, wurin rabawa tsakanin ɗa da mahaifin shi, wurin rabawa tsakanin ƴan uwa da ƴan uwansu, wanda wannan nau'i ne mai haɗari da 'yan sihiri suke amfani da su a tsawon tarihi har zuwa yanzu, wanda shine wanda Allah ya ba da labari akan shi a cikin Alƙur'ani a Suratul Baqara, a ayat da malam ya kawo muna a babin da ya gabata: wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sai ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Suna koya daga wurin waɗannan mala'ikun da Allah ya saukar fitina da jarabawa ga bayi a doron ƙasa. Sihiri suke koya daga wurinsu, wanda suke iya raba tsakanin mata da mijinta, mai gida da matar shi, wanda wannan shine sihir tafariq. Mutum nawa aka ma irin wannan sihirin yau ya koma auren shi ya ɓaci gabaki ɗaya, ya saki matar shi, adawa ta biyo tsakankanin su, wani bai iya ma kusantar iyalin shi gabaki ɗaya. So wannan babu ko shakka shine nau'i na sihiri na farko daga cikin nau'uka na sihiri, wato sihir tafariq. Ana yin shi ne don a raba tsakanin mata da mijinta, ɗa da mahaifin shi, mahaifi da 'ya'yan shi, mai gida da yaron shi. Kana aiki a wata ma'aikata a raba ka, a kasuwa a raba ka da kasuwancinka. Mutum nawa suka faɗa cikin wannan? So wannan sihiri yana da symptoms, alamu da ake gane shi, wanda idan ama mutum wanda ke da ilimi game da sihiri da kuma ɗauka na sihiri, idan an gaya mai zai iya gano waɗannan symptoms ɗin, wato waɗannan arab ɗin, waɗannan signs ɗin, a gane cewa wannan sihiri da aka mai nau'i na sihiri tafriq ne. Sannan ya za a yi maganin shi? Akwai hanyoyin da ake bi wurin magance irin wannan sihirin, wanda za mu yi bayanin su a taƙaice a ƙarshe. Na biyu kuma sa'an nan akwai wato sihirul mahabba, wanda shine attiwala. Sihirul mahabba, sihiri da ake sanya ma wani son wata ko a sanya ma wata son wani ba tare da shi din yana so karan kanshi ba, wanda shine attiwala. Wanda wannan sihirin ana amfani da shi wurin sanya ma wani son wata ba tare da yana son ta ba, a sanya ma wata son wani ba tare da tana son shi ba, wanda idan ta yarda da shi ko yana son ta, ya bi hanyoyi da zai bi bai samu dama ba, yanzu wace hanya zai bi? Bari ya je ya kai ta wurin ɗan duba, masharrantan halittu a doron ƙasa. Bari ya je ya kai ta wurin bokaye su je su mata sihiri. Bari ta je ta kai shi wurin bokaye, saboda dukiyar da ke gare shi, saboda matsayin da ke a gare shi, dole su ta aure shi. A sanya ma soyayya wani ba tare da kana son shi ba, a sanya maka son wani abu ba tare da kana so ba, wanda shine wannan mi sirrul mahabba, wanda shi ma karan shi kafirci ne, shirka ne, babu ko shakka. Sannan idan an ma mutum wannan sihirin na mahabba, akwai symptoms, alamomi da ake iya gani a gane cewa nau'in sihiri da aka mai sihirul mahabba ne, a ciwala ne. Sa'annan akwai yadda ake maganin shi bisa ga haske na Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Sannan akwai yadda yake faruwa, akwai yadda bokaye suke bi hanyoyi na a samu tabbatar da wannan sirrin har mutum kuma sannan me ya cutar da shi da izinin Allah madaukakin sarki.
Sa'an nan na uku shine sihiru takhyil. Sihiru takhyil sihiri ne wannan nau'i da ake yi wanda ake sa ma mutum, wato ɗauke mishi hankali ga baki ɗaya, a sa mushi ya dinga ganin cewa yayi abu kuma alhali bai yi shi ba. Wanda irin wannan ba mamaki ya zamto irin shi ne aka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa hatta sai da ya zamto yana ganin ya aikata abu kuma bai aikata ba, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan sirrin na at-takhyil babu ko shakka akwai symptoms ɗin shi, alamomin da ake gane shi, sa'annan akwai yadda ake magance shi bisa ga hasken Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mutane da dama suna fadawa cikin wannan. Mutum ya gan shi gashi nan kamar zai fado akan wani gini mai tsawo, mutum ya ruga a guje fita yana ihu wannan fa, mace wannan ta ruga a guje tana ihu wannan fa. Sa'an nan na huɗu shine sihirul junun, sihiri na hauka, wanda za a je a mutum sihiri gabaki ɗaya a haukatar da shi gabaki ɗaya, ya zamto in total ya kuma kamar mahaukaci. Duk akwai wannan shi ma karan kanshi, sihirul junun, wanda nawa ake samu da dama akan mata su yi wannan fa. Na san matar da aka ma irin wannan sihirin kusan shekaru 20, har yanzu Allah maɗaukin sarki dai bai ba da izinin samun warkarta ba. Shekaru 20 wannan fa. Mutum biyu suka haɗe suka mata wannan fa. Guda a ma'aikatarsu inda take aiki a hospital, asibitin take aiki wannan fa. Guda kuma kishiya ta ce a gidanta, kishiya ta yi da su suke bayyanawa, amma kuma har yanzu ba a samu abun nan sauƙi ba game da wannan lamarin. So mutane sun daɗe suna zalunci a doron ƙasa ta fuskar amfani da waɗannan bokayen. Allah muna tsari cikin rayuwarmu. So ana samu wannan tabbas. Sannan shi ma wannan sihirin babu ko shakka ana magance shi a samu sauƙi da izinin Allah. Nau'in sihiri na biyar akwai sihirul khumul, wanda wannan sihir na khumul shine sihiri da ake mutum ka ya samu irin nutsuwa, a saukan mai da nutsuwa wannan fa. Sai ka gan shi ya zo ya zauna a cikin ruwa, a yi kusan awa 2 ana ruwa, ko motsa bai yi gabaki ɗaya. Ka tarar da mutum yana son al'in izal, ƙauracewa mutane gabaki ɗaya, ya koma shi kaɗai a cikin ɗaki. Wata rana mutum ka gan shi kaɗai ya fashe da kuka, wata rana ka ganta kaɗai ta fashe da kuka. Ka gan shi ya zo yana tsu ya ɗauki kusan awa nawa bai ma kowa magana. Akwai nau'uka irin waɗannan masu ɗimbin yawa, wanda na san waɗanda aka ma irin wannan cikin ikon Allah, kuma bi iznillahi ta'ala Allah ya warkar da su, su samu sauƙi gabaki ɗaya. Da dama akwai irin wannan. So shi ma akwai maganin shi babu ko shakka, bisa ga hasken Alƙur'ani da sunnar manzon Allah. Sa'an nan na shidda cikin nau'uka na sirri akwai sihirul hawatif. Wannan sirrin da ake yi da mutum ya dinga jin ana kira ne shi. Alhawatif min hatafa ya hatifa hatfan, daga alhatif ba, mutum ya ji ana kiran shi, kana wani zaka ji kamar ana kiran sunanka. Ka juya kila Allahumma sai don da zanto kila shi wani yakan ce wata rana yana jin ana kiran shi bisa hanya, kila mamaki talauci ne mushewa, saboda jin yake jiran kawai yake a kira shi kawai da ya samu kuɗi kawai da sauransu misali fa. Wallahi da suna faɗin din wannan. Zo wallahi malam, wai me ke jawo haka? Sai in ji ana kira na wasu lokuta dama, kuma ba abun da yake damu shi illa da daidai aka kila fatar aljihu ke damun shi ko kuma account. So wannan dai akwai tabbas wannan sirrin, akwai ilabun nan arab nashi, symptoms nashi da kuma yadda ake magance shi. Na bakwai akwai sihirul marad, sihiri na rashin lafiya da za a samu mutum kullum rashin lafiya, kullum baya da lafiya, a je asibiti likitoci su yi nasu, an yi allurori, an yi waye-waye, an sa ruwa har sun mi da sauransu, sai an dawo kuma da shi gida still ana nan cikin rashin lafiya. Wani makiri ne can ya mai sihiri, wata makira ce can ta mata sihiri. Akwai irin wannan suma. So shi ma akwai arab nashi, symptoms inda ake gano na sihirin, kuma sannan akwai ilaj nashi yadda ake magance shi. Sa'an nan na takwas, na'am, na takwas akwai sihir tanzif, wanda shine al-istihada. Sihiri ne wanda yana ya takaici ne kadai ga mata, inda za a ji a mace sihiri ta dinga ta zubar da jini, ta dinga ta zubar da jini, wacce shekara kusan 10 tana zubar da jini ga al'aurarta. Duk wannan na daga cikin makirci da 'yan bokaye da 'yan duba da 'yan sihiri suke aikatawa cikin doron ƙasa a cikin al'umma. Shi ma akwai arab na da ake gane shi da kuma yadda ake magance shi. Sa'annan na tara akwai sihir ta'dil zawaj. Sihiri ne wannan fa Wanda ake ma mutum na araba shi da aure ga baki ɗaya. Wanda kafin wannan mun san akwai lamun da ke da alaka da al'ishq ko al'ashiq ko al'ashiqa, inda za a samu namijin dare ko macen dare misali fa, kamar yadda suke ambata su malaman da ke da alaka da wannan ɓangaren. Mace a ce ta auri namiji wannan fa, ko abun nan wata aljana ta auri wani mutum misali, ko wani aljani ya auri wata. Su duka akan samu irin waɗannan abubuwan sosai. So shi ma akwai wannan, aje a mai sirri a hana shi aure, a hana ta aure. Kaga wata ta yi kusan shekaru kusan akalla 50 ba ta yi aure ba, kuma ba dan me ba, sihiri aka mata, ko kuma na aljani ya aure ta. Akwai irin waɗannan nau'ukan su ma karan kansu. Sannan akwai da ake gane idan an mace irin wannan sihirin ko namiji, sannan akwai maganin shi bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. So waɗannan suna daga cikin nau'uka na sihiri. Allah Maɗaukakin sarki ka mana kariya. Dukkanin su gabaki ɗaya kafirci ne, ba su inganta. Ya Allah, ka mana tsari ga imanin mu, ka gafarta mana kurakuran mu, ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka gafarta mana kurakuran mu. Yan uwa musulmi, ina neman addu'a ku, bana jin daɗin jikina kusan duka kwanukan nan. Allah Maɗaukakin sarki ba mu lafiya da dukkanin marasa lafiyar mu da ke gidaje da asibitota gabaki ɗaya, ya saka fara ne ga zunuban mu. Mamatan mu Allah ka ji kansu, ka musu rahama, ka tabbatar da mu akan tauhidi da imani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.